Bismillahirrahmanirrahim. Triplet, babi na 118. Su kuma matan suka gaisa da baki. Ya sha mamakin ganin Jeli a jikin Daɗi. Kamar zai magana sai kuma dai ya danne ya yi shiru. Ita ma Ummi gaisawa suka yi da mutanen cikin falon. Ita kuma Hajiya Batula mamakin ganin su daɗin Jeli ya hana ta magana. Shi ma daɗin ido kawai ya bi ta da shi don bai ma san me zai ce mata ba. Abi ne kawai ya ce, "Batula, dama kin san hanyar gidana? Kin san inda nake shine baki taba zuwa ba?" Shiru ta yi ta kasa magana, abubuwan da suka faru a baya ne kawai suka fara mata yawo a cikin kwakwalwarta. Hannu Abi ya sa ya nuna mata sofa akan ta zauna, ba musu ta zauna, gaba ɗaya falon suka yi shiru. Ummi ne ta katse musu shirin da cewa, "Baby, kin san shi ne da kika zauna a jikinsa?" Ta yi magana tana kallon Daɗi da Jeli ke jikinsa. Jeli kam ko kallon inda take ma bata yi ba, domin bata san su ba. Imran ne ya ce, "Ummi, babanta ne ai." A razana suka miƙe a tare ita da Nawid. Kallon juna suka yi kafin su sake kallon Imran ɗin. Abi ne ya ce musu su zauna sai a yi magana a nutse. Ba musu suka zauna. Imran Abi ya fara tambaya akan me ya faru, a ina kanwar Hadiza wato Ummi ta san Jeli. Nan Imran ya ba su labarin duk abin da ya faru daga lokacin da Nawid ya kira shi a waya akan zai kawo mishi Jeli har zuwa yanzu. Kallon Ummi Abi yayi kafin ya tambaye ta me ya faru, a ina kuma ta samu Jeli da ta riƙe ta na tsawon wannan watanni. Ita ma dai Ummi ba ɓoye-ɓoye ta fara ba su labari tun daga farko har zuwa yau da take zaune gaban su. Lokacin da ta kai ƙarshen maganar, ba wanda bai nisa ba a cikin falon. Haka zalika ba wanda bai yi hamdala ga Allah ba. Ita ma Jeli sai ta ɗago ta kalli Ummi ɗin. Nan take ta ji ƙaunar matan ta kama ta. Ummi mai zuciyar imani. Duk da Jeli ta manta su, amma tana ƙaunar Ummi. Bare ma da Ummi ta ba da labarin irin zaman da suka yi, sai ta ƙara jin tana son Ummin sosai. Shiru falon ya ɗaya na tsawon mintuna kafin daɗin Jeli ya fara magana a nutse. "A gaskiya bani da bakin da zan iya gode maki na wannan abin da kika yi min, sai dai na yi miki addu'ar Allah ya baki gidan aljanna. Kai kuma Nawid, ina mai baka haƙuri domin ba a fi minti 20 ba da na cika alƙawarin da na ɗauka na aura wa Imran auren Jeli. Yanzu Jeli matar Imran ce, amma kuma a matsayina na mahaifi a gare su, na baka auren Afiya, kuma a yanzu za a ɗaura ba sai an jima ba." Gaba ɗaya falon zuba wa daɗin Jeli idanu suka yi. Ita dai Afiya bata damu ba, idan ba ku manta ba tana bala'in ƙaunar da Nawid tun suna school da su Rufi. Hakan yasa bata wani damu ba dan an ce za a aura mata shi. Shi kuwa Nawid kallon 'yan matan da ke wajen yayi yana son tantance wace ce Afiya a cikin su. Ganin haka yasa Daɗi ya ce, "Ga Afiya ɗin nan mai black dressing." Kwata-kwata Nawid bata yi mishi ba, amma ba yadda zai yi. Ya ma fi son Hanan a kanta, domin Afiya irin siraran matan nan ne, shi kuma ya fi so ya ga ko ina ciki. Ba dan ya so ba ya karɓi aurenta. Daɗin Jeli dai shi ya sake biyan sadaki. A ranar aka ɗaura auren. Jin abin da suke kamar mafarki, Nawid dai zuciya bata so ba, sai dai kuma ya cire son Jeli a zuciyarsa domin ya san irin son da Imran yake mata, sai dai bai san ita din bace. Amma kullum idan sun haɗu da Imran ba shi da magana da ta wuce na jelinsa matarsa. Hakan ya sa ma ya cire ta a zuciyarsa. Kuma ko da an ɗaura mashi aure da ita kafin su gane iyayenta, idan ya san cewa ita da Imran yake so to zai sake ta, dan shi zai ba wani labarin irin son da Imran yake yi wa Jeli, ba dai shi a bashi labari ba. Ƙarin wata haske, Abu shine wannan alhajin da yake neman Afiya ruwa a jallo a baya, wanda ya yi sanadiyar mutuwar Yusuf yayan Rufi. Kuma shine wannan ɗin nan na school ɗin su Afiya wanda ya kashe Amal kanwar Rufi ɗin. Akwai abin da yake so a tattare da Afiya wanda shi kaɗai ya barwa kansa sani. Ya rasa Afiya ce sanadiyar komawar ta gidan su Akil, wadda babu wani ɗan iskan matsafi ko aljanin da ya isa ya nufi gidan su Akil ɗin. Hakan yasa Afiya ta kubucewa Abu, amma ba na haka ba kowane motsi za ta yi akan idanunsa take yi. Akwai wani mataki da yake son ta kai ne don ya yi amfani da ita, shi yasa ya rinka bibiyar ta yana kula da ita. Ga kuma Afiya za ta koma gidan Abun baki ɗaya. Yau murna wajen in gidan ba a magana, sun yi wuni cikin farin ciki. Wani ita kuma Ummu tana cikin ɗaki tana zuba barcinta, dan ita bata wani damu da fita waje ba. Ba ta fitowa falo sosai, sai dai idan wani abin za ta ɗauka. Bayan wasu awanni, bayan sallar la'asar rana ta yi sanyi, sun yi sallah sun ci abinci sun zauna suna hira. Ummi ta ce da Nawid su koma gida. Miƙewa ya suka sallami su Abi tare da yi musu godiya sosai za su tafi. Abi ya ce su wuce da Afiya. Mamaki ne ya kama Ummi, a nata tunanin sai sun kawo lefe da sauran abubuwan biki. Abi ya ce kada su damu, a bawa Nawid matarsa, daga baya za a kawo mata kayanta da abubuwan da ake buƙata. Har ƙasa Ummi ta duka tana yi wa Abi godiya tare da fatan alkhairi. Shi ma godiya ya yi musu na riƙe Jeli da amana da suka yi. Runguma Jeli Ummi ta yi tana mai ƙara jin ƙaunarta har cikin ranta. Ita ma Jeli sosai take ƙaunar Ummin duk da bata iya tuna rayuwar da suka yi a gidan ba. Amma dai tana ji a jikinta tabbas ta taɓa rayuwa da su kamar yadda suka faɗa. Har wajen mota gaba ɗaya fabulin suka rako su. Sai kuka Afiya take lokaci guda an raba ta da 'yan uwanta. Bai taɓa tunanin wannan zuwan da za su yi za ta rabu da 'yan uwanta ba. Abin ya yi mugun taɓa mata zuciya, sai rarrashin ta Ummi take tare da rungumar ta suka zauna a gidan baya na mota. Shi kuma Nawid gaisawa suka ƙara yi da su Imran sannan suka yi sallama bayan ya zuba wasu Abi godiya. Ya shiga gidan gaba na motar. Ummi ta ɗauka da Afiya da Jelin ɗaya ne, ba ta bambanta su. Ta rungumo Afiya kamar Jeli, a haka suka bar gidan, Nawid ya ja mota.
Duk wannan abin da ake yi Ummu tana sane amma bata leƙo ba. Jira ma take yi mutane su ragu ta jawo Umaisha ɗaki ta ɗaura ta akan hanya don su samu kuɗi. Ita idan ba maganan kuɗi ake yi ba to ba za ka same ta a wajen ba. Tana ji aka ɗaurar da Afiya amma bata wani damu ba. Dama ta ga ɗan ƴar uwarta ta aura sai ta ɗan ji haushi domin a nata ganin Nawid ba shi da maƙudan arziki sosai. Bayan tafiyar su Nawid ne su Abi kuma suka juya za su koma cikin gida. Shin dabara Akil ya ja Umaisha suka shige cikin motarsa dan shi fa baya iya zama 2 hours bai ga matarsa ba. Shi kuwa Imran ango na Jeli yana son keɓewa da matarsa amma ba hali domin kuwa shi ba irin su Akil ba ne, yana da kunya sosai. Daɗin Jeli da ya fahimci hakan sai ya ce Jelin ta je ɗakinsa ta ɗauko mishi agogonsa. Kamar ta san ɗakin nasa ganin Akila ta fita waje ɗazun da ya ce ta ɗauko mishi kuɗi haka ta wani miƙe da sauri ta nufi wajen ita ma. Kuma dama ya san bata san ɗakin nasa ba ne yasa ya aike ta dan kawai ta fita Imran ya bi bayan ta su je su ɗan tattauna. Dan gaskiya Imran ya wahala akan ta sosai, yana da kyau yanzu su samu lokaci sosai. Tana fita ko Imran ya zame cikin sanda ya bi bayanta da yake part biyu ne a gidan daga nasu Irfan sai nasu Abin hakan yasa tana fita tana nufi ɗayan part ɗin shi ma yana fita ya bi bayanta. A falon ta tsaya da yake ɗakuna uku ne a cikin falon ta tsaya tana tunanin wanne ne na dadinta. Daga ta baya ya rungumo ta tare da kwanto da kansa a saman kafaɗunta. Ya Imran ta ambata tana ƙoƙarin juyowa. Bayan ya gaya miki ni ne. Yayi magana tare da juyo da ita suna fuskantar juna. Ba wanda ya gaya min kai ne, kawai a cikin zuciyata na ji cewa kai ɗin ne. Rankwafo da kansa yayi a saman tata suka haɗa goshi har cikin ido take kallon shi yayin da shi ma yake kallon cikin idanunta. Jenny, kin san yadda ya Imran yake son ki kuwa? Turo ɗan bakin nan nata ta yi cikin shagwaba ta ce, eh ai ni ma ina son ka ko? Rungumo ta yayi da kyau a jikinsa. Da ƙarfi ta ture shi tana faɗin, wallahi sai na gaya wa daɗi kai ɗan iska ne. Wato abin da ake a fim shine kai zaka yi min ko? Wallahi bana son ka tunda kai haka kake. Kuma dole na gaya wa daɗi abin da ya ce kada na yarda wani namiji ya yi min kayi min yau. Ta kai ƙarshen magana tana cikin kuka tare da juya da sauri don ta koma cikin gida. Da sauri ya ruko ta yana mai bata haƙuri akan dan Allah kada ta faɗa, ya tuba ba zai sake ba. Yin yarda ta yi har da rantsuwa sai ta faɗa. Yana cikin bata haƙuri ta ƙwace kanta da ƙarfi da gudu ta juya zuwa part ɗin su Abi. Dafa kansa yayi yana tunanin jama'ar da ke cikin falon. Da ma dai iya daɗin ne to da da sauƙi, amma har da su Akila a wajen fa. Tuna hakan yasa ya juya da sauri ya je ya shiga motarsa tare da kiran Rimsha a waya akan ta fito da sauri su tafi domin a gaskiya ba zai iya haɗa idanu da jama'ar falon ba kuma ya san ba makawa Jeli sai ta faɗi wannan magana. Me ma ya kai shi ya yi mata hakan? Ya tambayi kansa a cikin zuciyarsa. A haka Rimsha ta fito ta same shi cikin sauri ya ce ta shiga su ji. Ai kuwa ba ɓata lokaci ta shiga da gudu ya figi motar suka bar gidan suka nufi gidan Lion. Yana shiga gidan Lion sai ya ga ba motar Lion ɗin. Hakan ya tabbatar mishi da Lion baya gidan kenan. Kallon gateman yayi tare da tambayar sa Lion ya fita ne? Eh, ya amsa mishi da shi tare da ce mishi sun fita tare da Mark. Jinjina kai yayi kafin ya ce da Rimsha su je su duba jikin Arif sannan su wuce bedroom ɗinsu. Jirawa suka yi zuwa cikin gidan. Kwance suka isko Arif da kallo ɗaya Imran yayi mashi ya san ba lafiya. Domin kuwa gaba ɗaya ya sauya kamar ba shi ba. Abin da kuma yake faruwa shine GMA sun gane Lion yana son cire Arif daga cikinsu. Ya sanya ta ko ina ana yi wa Arif ɗin saukar Alƙur'ani mai girma ga addu'o'i. Shi ma Lion ɗin kwata-kwata yanzu baya barcin dare. Kwana kai wa Allah kukansa yake yi, yana gaya wa Allah damuwarsa. Azumi kuwa kullum yana yi wa Arif azumi sosai ga sadaka da karatun Alƙur'ani mai girma. Duk fitar da yake yi kwanakin nan gidajen gajiyayyu da gidan marayu yake zuwa ya raba musu maƙudan kuɗaɗe. Hakan ya sa ya sakar wa Asif ma kuɗi don su yi ta sadaka ta ko'ina saboda ya san duk girman bala'i da masifa da bawa yake ciki sadaka tana ruguje sharrin ta ko ta kawo alkhairi wannan faɗar Allah ne. Lion ya fahimci kafin su fitar da Arif daga cikin wannan bala'i sai sun tashi tsaye sosai. Idan ba haka ba suna ji suna gani za su rasa ɗan uwansu lokaci ɗaya. Hakan yasa Lion yake cikin matsananciyar damuwa a kwanan nan. Kwata-kwata baya cikin kwanciyar hankali. Kawai dai ba a iya gane mashi ne shi yasa ba wanda ya san yana cikin damuwa. GMA sun gane ana ƙoƙarin cire Arif daga tarkon da suka sanya shi. Shi yasa suke takura mishi kwanan nan suna azabtar da bawan Allah fiye da tunanin mai tunani. Kuma kada ku manta duk abin da Arif zai ji a jikinsa su ma triplets za su ji a jikinsu. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa Lion ya ƙara shiga tashin hankali domin ya san Arif ya fi su shiga wannan azaba da suke ji a jikinsu. A yau shugaban GMA gaba ɗaya ne da kansa ya zo jikin Arif yana azabtar da shi, shi yasa yau ya fi shiga bala'i fiye da kullum. Kuma ogan nasu kun san ya fi sauran haɗari. Abin da ya sa kuma ya shiga jikin Arif ɗin yau da kansa, dan saboda ya ga sauran idan suka shiga jikin na Arif da Lion ya zo kusa da Arif ɗin za su gudu saboda perfume ɗinsa. To shine yau shi ogan ya zo da kansa don ya samu ya azabtar da Arif yadda ya kamata. Imran ya tsorata ji yayi kamar kada ya su karasa cikin ɗakin amma kuma sai ya daure suka karasa kusa da gadon. Jin sallamar su ya sanya Arif ɗago kansa tare da waro idanuwansa da suka ƙara girma. Dama ga su da halittar manya-manya.
Yana ɗago idanu kai tsaye sai kan Rimsha, wani irin zir ya ji a jikinsa. Cikin sauri ya miƙe zaune yana ƙare mata kallo. Wani irin ƙarfin bala'i ya ji ta zo mishi lokaci guda kamar wani doki. A zafafa ya damƙi wuyarta da ƙarfi ya shaƙe ta. Nan take kuma idanuwansa duka suka sauya daga ash color zuwa jawur. Fuskar nan tasa har wani ja ta yi, kumatunsa har kyarma yake yi. Ba shi da wata burin da ya wuce ya ga ya zuƙe mata jini tas. Da sauri Imran ya yi kansa yana ambato sunansa tare da fara yunƙurin ƙwace ta daga hannunsa. Yana daga zaunen da hannu ɗaya ya yi wurgi da Imran ɗin gefe guda. Ita kuma tuni ta fara fita hayyacinta. Idanuwanta duk sun yi jawur sun fito. Gashi gidan babu kowa, soja ɗaya ne kawai ya rage wanda yake a bakin gate. Layin ya fita tare da ɗayan sojan. A yadda Arif yake yanzu, ko sojoji 10 ba su isa su danne shi ba, bare kuma soja ɗaya. Mai ƙwatar Rimsha a hannunsa sai Allah sai kuma Lion. Ba ƙaramin buguwa Imran yayi ba, da ƙarfi ya matsa idanunsa saboda azabar da ya ji. Amma da ya ga Rimsha tana ƙoƙarin mutuwa sai ya sake miƙewa ya nufi Arif ɗin. Da iya ƙarfinsa ya sanya hannunsa akan na Arif da ke a wuyarta yana ƙoƙarin ɓamɓaro hannunsa. Da ƙarfi Arif ya shaƙo shi da hannunsa ɗaya ya sake wurgi da shi ta bakin ƙofa. Haka kuma ya daidai da shigowar Lion cikin ɗakin. Domin ƙarfe 5 ta cika ya dawo ba Arif maganin ne. Sake miƙewa Imran ya yi. Bai lura da Lion ɗin ba ya sake nufar Arif ɗin. Har ƙasa ya duka yana mashi magiya akan ya sake dan Allah kada ya kashe ta, wallahi bata da kowa. Sake riko shi Arif yayi, ya haɗa kansu da Rimsha ya buga da ƙarfi. Wani irin azababben ihu Imran ya saki, ita kuma Rimsha ɗib kake ji kamar babu rai a jikinta. Kai daga ganin wannan ƙarfi ka san ba iya Arif kaɗai ke da shi ba. Da ƙarfi ya sake hankali Imran ɗin yana ƙoƙarin zubewa ƙasa, da sauri Lion ya tare shi ya faɗa saman ƙirjinsa. Da nauyin ajiyar zuciya ya soke kafin ya ɗauki Imran ɗin cak ya kwantar da shi a saman kafet da ke a gaban bed ɗin na Arif. Yau da yake ogan GMA da kansa ne sai bai gudu ba da Lion ya zo. Yana jin azaba saboda ƙamshin perfumes ɗin Lion ɗin, amma saboda taurin kai ya dage sai ya sha jinin Rimsha ya ƙi guduwa. Imran kuwa sai numfashin sama-sama yake yi, amma dai ya ji mugun daɗi da Lion ya dawo, kuma ya samu ƙwarin gwiwa akan koma yaya Lion ba zai bari Arif ya kashe Rimsha ba, ko don addinin Musulunci. Gently Lion ya tako zuwa gaban gadon, hannu ɗaya ya sanya da nufin ya cire hannun Arif daga shakar da ya yi wa Rimsha, amma Arif ya ƙi sakinta, sai ma ƙara matse ta da ya yi. Ɗan cizo leɓɓansa ya yi kafin ya murɗe hannun Arif ɗin da ɗan ƙarfi, nan take ya saki wuyar tata yana mai da numfashi. Tana ƙoƙarin zubewa ƙasa Lion ya riƙo ta da hannu ɗaya, don idan ta faɗi ƙasa akwai matsala. Tana faɗuwa za su zuƙe mata jini kaf. Daga ɗaga ta yayi da hannu ɗaya ya ɗora ta a saman kafaɗarsa, ya juya da niyyar ya nufi waje da ita. A zafafa Arif ya duro ƙasa daga saman gadon tamkar ba shi ne mara lafiyar da aka yi wa aiki ba. Allah sarki, ba shi ba ne. Dama GMA a cike suke da baƙin cikin dan Lion yana shiga musu hanci da kudundune. To yau suna ganin sun samu damar da za su ɗauki fansa akan Lion ɗin tun da gashi ya zo. Shi yasa gaba ɗayansu suka zo suka taru a jikin Arif ɗin suka ƙara mishi ƙarfi kamar ƙosasshen doki. Ganin haka yasa Lion ba tare da yayi magana ba ya yi wa Imran alama da hannu akan ya miƙe ya karɓe ta su fita. Da sauri Imran ya miƙe ya zo ya karɓe ta suka fita. A zafafa Lion ya juya suna fuskantar juna da Arif. Daga ƙasa ya fara kallon Arif ɗin zuwa sama. GMA sun ƙara mishi girma kamar ba shi ba. Lumshe idanunsa ya yi kafin ya juya da nufin ya bar ɗakin domin tausayin ɗan uwan nasa yake yi. Yana jin kamar ba zai iya dukan Arif ɗin ba saboda yau jikinsa a mace yake. Yana juya Arif ya nufo shi gadan-gadan yana ƙoƙarin shaƙo shi ta baya. Da sauri Lion ya duka ƙasa tare da juya ya kai mishi wani irin duka a gefen ƙirjinsa wanda ta sanya shi yin baya. Wani irin kukan damusa Arif ya yi alamar dukan ta yi mishi zafi. Da iya ƙarfinsa ya nufi Lion sai wani irin abu yake kamar horo. Zuba mishi ido Lion yayi sai da ya iso ya ɗaga hannu yana ƙoƙarin kaiwa Lion ɗin shaƙa a wuya. Wani irin damƙa Lion yayi mishi tare da ɗaga shi sama. Yayi wurgi da shi a saman gadon. Bai bar shi ya miƙe ba ya sanya hannunsa ya shaƙe sa da ƙarfi tare da zaro mishi wa'innan idanun nasa. Sannan ya daka mishi wata irin mahaukaciyar tsawa mai rikita ƙwaƙwalwa. Nan take Arif ya nutsu tsit kamar babu shi a wurin. A hankali Lion ya zara hannun shi daga riƙon da ya yi wa wuyarsa. A zahirin gaskiya Lion ya fi Arif jin ciwo da kuma ɗacin halin da yake ciki. Juyawa Arif ɗin baya yayi yana mai watsa dark black curly hairsa. Shi kuma Arif wani irin numfashi yake fitowa tamkar gurnanin zaki. Daga ji kun san ba lafiya. Lion ya ɗan jima haka kafin ya juyo tare da zama a gefen ɗan uwan nasa ya fara tofa mishi addu'a yana shafawa. Wannan abin da ya faru ba ƙaramin ɓata wa Lion rai suka yi ba. Yau da ido huɗu yayi da su, da wallahi sai dai wasu ba su ba. Yanzu idan ya ce zai dake su a jikin Arif ba za su taɓa tsayawa ba, sai dai ma ya daki Arif a banza, domin ko da zarar sun ga zai dake su to gudu za su yi su bar shi yayi ta jibgan Arif ɗin a banza. Shi yasa bai wani saki jiki wajen dukan Arif ba. Ya jima yana yi mishi addu'a har barci ɗauke shi, sannan ne ya miƙe tare da gyara mishi kwanciya, ya jawo bargo ya rufe shi zuwa ƙirjinsa tare da ƙara gudun isin da ke ɗakin, sannan ya nufi waje yana mai jin sauƙi a jikinsa, alamar sun rabu da Arif ɗin kenan.
Yana fita bedroom ɗinsa ya wuce kai tsaye toilet ya shiga, wanka ya yi tare da shiryawa cikin pijama launin white color. Ya yi kyau sosai, sai dai kuma kallo ɗaya za ka yi mishi ka gane tabbas ba shi da lafiya saboda rama da ya yi, amma ba za ka taɓa gane cewa yana cikin damuwa ko yau ransa a ɓace take ba. Saman bed ɗinsa ya hau ya kwanta yayin da manyan malaman suke ta faman yi musu saukar Alƙur'ani. A daidai lokacin ne kuma Asif ya kira shi a waya kuma video call. Har wani ɗan nauyin ajiyar zuciya ya sauke kafin nan ya ɗauki kiran. Yau karo na farko da ya ɗan zaro ido lokacin da ya ɗauki kiran Asif. Ƙayataccen murmushi ne duka akan fuskar Asif ɗin yayin da kuma ya zaro brown eyes ɗinsa tamkar yana kallon wani abin. Layin ya san me yake yi mawa, shi yasa shi ma ya zare mishi ido sai su zama iri ɗaya kawai. Shi Layin bai yi magana ba yayin da shi kuma Asif yake zaune a saman bed ɗinsa daga sai shirt, jikinsa babu riga. Wata iriyar gashi ne mai bala'in kyau ga tsantsi kwance a saman ƙirjinsa. Kallo ɗaya Layin ya yi mishi sannan ya kawar da kansa gefe yana tunanin shi kuma Asif me ya ja ya jajibo musu, domin daga ganinsa akwai wata a ƙasa. Dama kuma shi ɗan nema ne, ya iya rigima idan aka taɓa shi. "Lion, please smile now. Smile for me even once in my life," ya faɗa yana ƙara faɗaɗa murmushinsa. Lion yana ƙoƙarin kunna laptop ɗinsa ba tare da ya kalli Asif ɗin ba ya ce, What is smile?" Asif bai yi mamaki ba da Lion ya ce bai san menene murmushi ba, domin kuwa tunda suka girma suka yi wayo bai taɓa ganin koda makamancin murmushi komai ƙanƙantar ta akan fuskar Lion ba. Kullum fuskarsa a yanayi ɗaya take, wato a fusace. "My Lion, look at my face, look at the way I'm smiling. To haka za ka yi. I'm very sure idan ka yi murmushi ko dariya idan a kusa da mutane kake, to ba za a rasa waɗanda za su suma ba saboda kyanka. Please, maybe ma ni ma zan iya suma saboda kyanka. Ni na ma rasa ya zan yi kwata-kwata, even your teeth ban taɓa gani a waje ba. Idan za ka yi magana baka buɗe baki sosai bare mutum ya ga haƙoranka. Sai dai ka yi magana da wani ma zai ce baka motsa lips ɗinka ba. Anya kuwa ma kana da haƙora kuwa? Sannan anya kana da harshe ma kuwa?" Ya kai ƙarshen magana tare da ɗaga kai sama kamar mai tunani. A zahirin gaskiya wannan magana da Asif ya yi ta ƙarshe na cewa ko Layin yana da haƙora da harshe, ya yi ta ne da sa ran ko Layin zai yi murmushi, da gangan ya yi, amma ina sai ya ga akasin haka. Kuma gaskiyar Asif ne, ko haƙoran Layin ba su gani a waje, domin idan zai yi magana ba za ka taɓa cewa ma yana motsa bakinsa ba, saboda ƙasa-ƙasa yake fitar da words ɗin. "Asif, what's going on on your side?" Shine abin da Layin ya faɗa. "Layin, wai yanzu da gaske ba za ka yi murmushin ba? Wallahi ina matuƙar son na ga ka yi murmushi." Sai lokacin ya dawo da kallonsa kan wayar tasa. "Asif, I said what is smile?" Dan turo baki yayi yau ya tuna da shagwaba ta baya. "Kai Layin, ai na ce maka gashi nan akan fuska na ina yi ko? To kamar haka za ka yi min." "Asif, I don't know how to do that nonsense. Cause idan baka ƙyale ni ba da shirman nan naka, I will block your number because I don't have time for this nonsense. Kowane second in my life yana cikin lissafi, to ka ƙyale ni." Shiru Asif yayi, dama ya san Layin ba zai taɓa yin murmushi ba bare kuma dariya. Shi haka yake kullum, su kuma suna son ganin a ce yau gashi ko da ɗan murmushi ne yayi. Haka Asif ba dan ya so ba ya ƙyale zancen murmushin ya ɗauko wata hirar don ya sanya ɗan uwan nasa farin ciki. A ɓangaren Imran kuwa bedroom ɗinsa ya wuce da Nimsha. Yau ba dan jinin Hajiya Umayya ne yake gudu a jikinsa ba, to da tabbas ba da wuya ya rai. Dan saboda ba iya wurgi da shi Arif yayi ba. Sun yi niyyar shan nasa jinin shi ma. Allah dai ya tsare shi ne kawai ta dalilin mamarsa. Saman gadon ya kwantar da Ramsha tare da kwanciya a gefenta yana mai da numfashi. Kwanciyar minti 5 kafin da sannu da ƙyar ya yunkura ya miƙe ya nufi bayi. A gurguje ya yi wanka don ya ɗan samu ƙarfi. Shiryawa cikin ƙananan kaya sannan ya ɗauki Ramsha suka wuce asibiti don a duba lafiyarta. Sun yi sa'a baiwar Allah da suka je asibiti ba wata matsala da ta samu. Kawai shakar ne da aka yi mata ta ji wuya. Bayan haka ba su taɓa wani abu daga halittarta ko wani cutarwa ba. A ɓangaren Jeli kuwa, tana baro part ɗin su Irfan garden ta nufa. Da yake garden ɗin yana ta gefen part ɗin su Abi ne. Saman ɗaya daga cikin kujerun da ke a wajen ta yi zaman minti 20 kafin ta miƙe ta nufi cikin gidan. Kamar yadda ta bar su Daddy haka ta koma ta same su. Jikin Daddy ta je ta haye tare da fara kuka. Abi duk ya rikice daga nan kukar tata. Nan take ya fara tambayar ta me ya faru, waye ya taɓa ta. Amma saboda iskanci irin nata ko sannu ba wanda ta ce wawa. Shi dai Daddy yanzu yana nadamar abubuwan da dama da ya rinka barin ta tana yi saboda da take karama. Bai taba zaton za ta girma tana yin abin ba. Ciki kuma har da shagwaba da kuma kuka babu dalili. Dan Jeli idan tsiyarta ta motsa, haka kawai za ta zauna ta yi ta kuka kamar wadda ta rasa iyaye. Sai ta yi mai isar ta sannan ta yi shiru. Gashi ba ta jin rarrashi ko kaɗan. Idan ta fara to sai ta kai inda take buƙatar tsayawa. A yanzu ma haka ne, sai tambayar ta gaba ɗaya jama'ar falon suke yi. Duk sun taru a kanta amma ta ki cewa ko sannu. Abin ya ɗaga musu hankali, sun rikice kada wani abin ya faru. Amma saboda iskanci irin na Jeli ta ki cire su a duhu, ta ƙyale su sai bugawa zuciyarsu take yi. Akil kam har da zuwa ya duba waje ko zai ga wani abin da ya sanya ta kukan tun daga wajen ta fito. Kuma dai shi ma daga wajen ya dawo yanzu ba daɗewa, shi bai ga komai ba, amma dai ita da ta shigo tana kuka abin dubawa ne. Sosai Daddy ya rinka dannar su akan su je su zauna su kwantar da hankalinsu. Yana da tabbacin ba wani abin da ya same ta, iya shege ne kawai. Amma Ina sun ƙi. Kowa ya dage sai lallaɓa ta yake tare da yi mata kalaman rarrashi ko za ta faɗi abin da aka yi mata. Irfan har da zagewa yana rarrashin ta, Abi ma ba a magana. Hajiya Batula, anti duk sun sai ƙara shagwaɓa ta suke yi. Dadi dai da ya ga ba su gama sanin halin Jeri ba, sai ya bar su ya zuba musu ido domin yanzu su san halinta don saboda gaba. Kuma babban abin mamakin shine kukan nata babu hawaye. To masu sauraro, nan za mu dakata. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, ku yi mana like.